Maye kawai, ta faɗa, wallahi na tsani mangal ɗin nan. Ta ja dogon tsaki ta nufi wajen sallaya. Fatima ce ta shigo da sallama, "Sister, ke da waye na ji kina surutu ke kaɗai? Kin dawo?" Taslim ta ce, "Eh wallahi. Dan ma mun yi test ne, tuni da na dawo." Ta da sallah. Fatima ajiye jakar hannunta ta yi, ta cire doguwar rigar da ke jikinta. Dogon wando ne a jikinta da waist fari. Ta faɗa kan gado. Hu. I'm tired. I'm hungry. Taslim bayan ta idar da sallar ta linke sallaya ta ce, "Ki shiga kicin mana, akwai abinci." "Me kuka dafa ne?" "Ni ma ban sani ba, ki zubo mana, ni ma ban ci ba." "Wai ina Umma, ina Umma ne ta je?" Fatima ke tambayar Taslim. Taɗi baki ta yi, "She went out couple of hours ago. Wai pad ɗinta ya ƙare." "Okay," Fatima ta ce, ta hanyar fita daga baɗakin. Taslim wayarta ta ɗauko. Ta yi dialing ɗin lambar Izzuddin, yana ta ringing bai ɗauka ba. Ha, what wrong with this guy? I text and calling him, no response. Ƙara kiran ta yi, nan ma bai ɗauka ba. Hawaye ne yake neman zubo mata, ta jiranta ya mugun ɓaci, bata san Fatima ta san halin da take ciki. Saurin goge idonta ta yi, ta hau zancen zuci. Oh Allah na, na wulaƙanta kaina, Allah ka yafe min, gashi ba a je ko ina ba, Izzuddin ya fara wulaƙanta ni. Wani zazzafan hawaye ta ji ya zubo mata. Fatima ce ta turo ƙofar, "Anti ga." Shiru ta yi, bata karasa maganar ba sakamakon ganin Taslim da ta yi tana kuka. Dire abincin ta yi ta zauna a gefen gadon. "Anti, lafiya kike kuka?" Share hawaye da ya ƙara zubo mata ta yi, "Nothing there, kaina ke dan min ciwo." "No anti, yanzu nan na bar ɗakin nan kina walwala, yanzu na dawo ki ce min kanki na ciwo. Anti, me ke damun ki? Dan Allah ki gaya min." Taslim ta yi, "Please anti, ki faɗa min damuwarki. I have nobody except you. Why do you want to hide your problem from me?" Murmushi Taslim ta yi, ta zame hannunta daga riƙon da Fatima ta mata. "Ki yarda da ni, kaina ke ciwo and nothing else." "Okay, to sauko mu ci abinci." "A'a Fatima, I'm okay, bana jin yunwa sosai." "To shikenan." Sauka ta yi ta fara cin abincin. Taslim kuwa lumshe idonta ta yi kamar mai jin bacci. Izzuddin kuwa a wani katafaren gida ya tsaya ya hon. Mai gadin ya leko, ganin Izzuddin ne ya yi saurin buɗe masa gate. Danna hancin motarsa ya yi a harabar gidan inda aka tanada don ajiye motoci. Ɗaukan wayarsa ya yi daga aljihunsa ya yi dialing ɗin lambar Mashida. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Hi baby, na zo fa." "Okay, gani nan zuwa." Fitowa ya yi daga motar, ya jingina da motar. Makullin idan ya sa a ɗan yatsarsa yana wasa da ita. Idansa na kan ƙofar don ya hango mai fitowa. Sanye take da wani material maroon, an yi mishi ɗinkin riga da skirt, ya ɗame ta dam. Kirjin nan nata kamar ya fasa riga ya fito. Fuskan nan ya sha makeup, kasancewarta fara shigar da ta yi ya dace da skin ɗinta. Ta ɗan tun daga nesa Izzuddin ke haɗiyan yawu, a zuciyarsa ya ce, "Allah ya kai damo ga harawa, zan huta a nan." Ya lashe harshensa a jikin fatar bakinsa, maye kawai. Ƙarasowa ta yi inda yake, clapping hands ɗin ta yi, "Hi." Kallon ya isa haka. Murmushi ya yi, "Aiki ɗin ce nema kike neman ki zautar da ni." Murmushi ta yi ta ce, "Za ka fara ko mu ƙarasa daga ciki?" Gaba ɗaya suka ɗunguma suka yi, shi yake bai da ita a baya. Ji yake kamar ya rungume ta, kai Allah ya yi halitta a nan. Ya ce ƙasa ƙasa. Juyawa ta yi ta ce, "Gulmana kake ko?" Dariya ya yi yana riƙe baki. Ni asuwa. Wani ƙaton falo suka wuce, ta kai su wani ƙaramin falo mai ɗauke da wasu ash ɗin kujeru, labule da kafet ɗin duk ash ne, ash color. Ga wani ƙamshi da ke tashi na room freshener. "Have a seat," ta ce masa tana gyara gyalen da ta yafa. Karab ta kama shi ya ƙura mata ido.
A daidai kan dukiyar Fulaninta ba ko kiftawa. "He," ta ce da ƙarfi, "wannan kallon haka? What can I offer you?" Ta ce masa. Murmushi ya yi ya ce, "I'm okay." Ta ce, "No, ba zai yiwu ba." Wajen fridge ɗin da ke ɗakin ta yi ta ɗauko Coke da Faro masu sanyi. Ta ɗauki farantin da ke saman fridge ɗin, ta ɗora lemu da ruwan da ta ɗauko a cup a kai, ta janyo ɗan ƙaramin center table ta ɗora a tsakiyar abun. Ruwan ta fara zubawa a cup, ta miƙe ma ta matsa kusa da shi, ta tsuguna ta miƙa masa. Sa hannu ya yi ya karɓi cup ɗin, ya haɗa da hannunta ya riƙe, yana jifanta da wani irin shu'umin kallo. Ji ta yi wani kasala ya rufe ta. Sakar mata hannu ya yi ya ce, "Thanks, you welcoming," ta ce ta zauna a one seater da ke kallon kujerar da yake kai. "Ya za ki zauna a can? Mai yasa ba za ki zauna a nan ba?" Ya ce yana mai nuna mata gefen kujerar da yake zaune. "No, I'm comfortable here," ta ce masa. A'a, hanyar da baya dabar muryar ta fara sarkewa. Da sauri ya miƙe ya nufi wajen da take zaune. Ganin ya nufo ta ya sa ta saurin sunkuyar da kai. Tsugunawa ya yi a gabanta, ya kamo hannayenta yana leƙa fuskarta. "Mashi da," ya ce mata da wani irin sexy voice. Ji ta yi tsikar jikinta ya tashi, ga ƙamshin turarensa ya sa wani irin kasala ya rufe ta. Ƙara sunkuyar da fuskarta ta yi saboda ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Ɗago haɓarta ya yi, "Sweetie, look into my eyes, please, and tell me what you see." Runtse idonta ta yi da ƙarfi saboda ba za ta iya jurewa da ganin Izzuddin na mata irin wannan kallon ba. Hakan ya ba shi dama ya ƙara kallon ƙirjinta da yake cike da lumtsatsin lumtsatsin dukiyar Fulani. Ya ƙara cewa, "Baby, buɗe idonki ki kalle ni, please." Ji ta yi muryarsa har wani rawa take. Buɗe idonta ta yi a hankali, cikin zafin nama ya janyo ta. Ya haɗa bakinsa da nata yana mata wani irin kiss. Da ƙyar ta iya ƙwace kanta ta hanyar ɗakin da ke cikin falon da gudu. "Mashida, please wait, don Allah tsaya ki ji." Ganin ta rufo ƙofar ɗakin ya sa ya juyawa ya nufi hanyar fita yana zancen zuci, "Yarinya, da sannu za ki zo hannu." Ɓangaren Taslim kuwa, ganin har ƙarfe har 5 Izzuddin bai kira ta ba, ta ji zazzaɓi na neman rufe ta. Umma ce ta turo ƙofar ɗakin kamar ba kowa a gidan nan. "Tun ɗazun na dawo ina ƙwala muku kira amma shiru, na ɗauka bacci kuke. Ashe idon ku biyu." Fatima da ke karanta wani novel tun lokacin da ta gama cin abinci ta taso tana, "Umma na, I miss you." "Miss you too. When kika dawo? Baki daɗe da fita ba na dawo. Si wayarki bacci, wayarki si wai I see wai yarki bacci take ne?" Ta kallo Taslim da ke kwance ta yi rub da ciki. "Ina ga bacci take," in ji Fatima. "Je kiki tashe ta, bai kyau ba bacci ku zo kuna bacci daidai man kusan magariba, hakan bai dace ba. Idan ta tashi sai ku biyo ni kicin domin ku taya ni aiki." "A'a Umma, mu je ni in taya ki ni kaɗai, ki bata ta yi baccin ta." "A'a, wuce ki je ki tashe ta, kin san bana son musu ko?" "I'm sorry," ta ce ta juya ta nufi wajen Taslim. Taslim da duk maganar da suke jin su kawai take, pretending ta yi kamar bacci take. "Aunty, wake up, Umma na neman mu a kicin." "Ok, je ki, gani nan zuwa." To, ta ce ta yi waje. Taslim ko miƙewa ta yi, ta nufi banɗaki, ta ɗawan ko fuskarta, ta fito ta je ta same su a kicin. "Umma, sannu da aiki," ta ce. "Yauwa Taslim, ba za ki daina baccin yamma ba ko? Wallahi ban san lokacin da baccin ya ɗauke ni ba ne." "To ki daina, kin ji? Na faɗa miki zan daina insha Allah, Umma. Umma, me ya rage? Na ga kamar kin kusa gamawa.
Eh, kuskus ne fa, kin san ba wuya, sai miyan kifi, ki haɗa min zoɓo da ginga kan. To ina Fatima? Na sa ta gyaran ɗaki. To shikenan. Tare suka kammala aikin, ni bari na je na yi wanka. Umma ta ce, ki gyara kicin ɗin. Fatima ce ta shigo kicin ɗin. Umma, na gama gyaran ɗakin. Mai ya rage? Ba komai, ki kwashe kulolinki ki kai su, kulolin nan ki kai su dining. Amma kun gama da wuri. Taslim da ta gama wanke tukwane da suka yi amfani da shi, ta ɗauko tawul ta ɗan goge gas cooker ɗin. Fatima ta ce, anti, kawo na goge. A'a, ki bar shi sista, ki kai abincin. Ok to. Ta kwashi kulolin ta bar kicin ɗin. Bayan ta kammala goge ko'ina, ta samu gu ta zauna a kicin ɗin. Ta rifka tagumi, mai na yi wa Iziddin ya ƙi ɗaga wayata, ko ya kira ni ya ji na je. Ko ya kira ni ya ji na je gida lafiya. Amma haka jin kamar an doso kicin ɗin ya sa ta miƙewa ta yi waje. Karo suka ci da Fatima a ƙofar kicin ɗin. Anti, akwai wani aikin ne da baki gama ba na miki? A'a, na gama, mu je alwala, mu je mu yi alwala, kin ji ana kiran sallah. Bayan sallar isha suka hallara a dining. Umman su ta ci kwalliya da wani arnin doguwar riga pink, sai zuban kamshi take. Abban su Taslim na zaune a kujerar da ke facing ɗin Fatima da Taslim na zaune a kusa da juna. Taslim ce ta tashi ta yi serving ɗinsu, ta koma ta zauna, ta ɗan juya ta kallo abbansu daga yana jifan ummansu da wani irin kallo, ita kuma sai wani irin farar fari take da ido, sai ka ce wasu yara. Siririn tsaki ta ja ta fara tsakurin abinci saboda kwata-kwata ba ta da maganar abbansu ne ya dawo da ita daga tunanin da ta fara. Maryam, da wuri zan kwanta yau, ki kawo min fruit salad. Ya miƙe. Alhaji, ai baka ci abincin ba sosai, ko dai ba daɗi ne? Fatima dai tun da ta fara cin abincin bata ɗago ba, ta ce, ai kuwa Umma, abincin nan yayi daɗi, ina gama sai na ƙara. A'a, haba dai, kawai ji na yi a ƙoshe nake, amma ai ban isa ce wannan abincin bai yi daɗi ba. Juyawa ya yi ya kalli Taslim da ta sunkuyar da kai tun ɗazun ba ta ɗaga ba, sai juya cokali take. Taslim, mai ke damun ki ne yau na jiki so quiet? Ɗagowa ta yi ta ce, ba komai Abba. Fatima ce ta ce, Abba, kanta ne yake yi mata ciwo. Eh, kin sha magani kuwa? Ya ce mata. Umma ta ce, Alhaji, jika da wani irin magana, sai ka ce yarinya ce ita, ai ta san ciwon kanta, ta sha magani mana. Alhaji ne ya katse ta, a'a, bari na tambaye ta, kin san dama ba san shan magani take ba. Kin sha magani? Eh, na sha Abba. To Allah ya sauwaƙe, amin, ta ce. Hanyar ɗakin sai yayi. Fatima ta ce, Abba, na manta ɗazu da nake dawowa daga school, Bilkisu ta ce in faɗa ma dan Allah in babu damuwa in zo in taya ta kwana, mijinta ya yi tafiya, tana tsoron kwana ita kaɗai. Bilkisu amarya ce da take tare a kusa da gidansu, suke tare a unguwa ɗaya. Gidanta yana kallon nasu gidan. Taslim ba ta da lafiya, kin ga bai kamata ki zanna ki tafi ki bata ta zanna ita kaɗai ba. Taslim ce ta ce, ba komai Abba, zan iya, zan kwanan Allah yarda babu abun da zai faru. Shikenan, in ji abbansu, ni dai sai da safen ku. Ya shiga ɗakinsa. Wayar Umma ce ta yi ƙara, ɗagawa ta yi tana murmushi, Alhaji, gani nan zuwa. In kana ta katse wayar. Aikin kenan ku ta yin abu kamar wasu yara, Taslim ce ta faɗi haka a cikin ranta. Miƙewa Umma ta yi ta ɗauko fruit salad daga fridge ta dawo gunsu Taslim.
Ni ma a gajiye.